بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmad Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka fi sani da Masjidu Umar ibn Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a wannan wata mai albarka, inda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna safiyan 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 kenan ga watan Girgori 2025. Cikin jerin giyar karatuttukanmu, wannan shi ne karatu na 19. Darussa kuma da muke yi shi ne darasi ɗin dai na 19, duk da azumin mu 24. Muna nan cikin suratul Inshiqaq, surar tsatsagewar sama.
Lambar aya ta 6 muka tsaya a jiya. Muna neman agajin wanda ya halicce mu gaba ɗaya, wanda muke ƙoƙarin bi don samun aljanna, da ya ba mu ikon karanta daidai da fahimtar daidai da ɗoruwa akan daidai har mu koma gare shi yana. Muna neman agajin Allah sai mu ce.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya kira ɗan adam. Jiya mun fassara wannan aya. Ya ayyuhal insan, ya kai ɗan adam mai yawan mantuwa, innaka kadihun ila rabbika kada. Wasu fassara kai mai yawan yin aiki. Mun gane wannan da kyau ko? Wani aiki da dole sai ka haɗu da Allah a cikin aikin da kake. Wa mulaƙi, kuma za ka haɗu da Allah. Mutum wanda yana aiki yana naci, yana himmantuwa, yana kwaɗaituwa zuwa ga duk abin da ya ɗoru a kai. Duk mutumin da ya sa alkhairi, buƙatar shi alkhairi. Wanda ya sa sharri, to buƙatar shi ya cimma wannan sharri da ya sa a gaba. Amma duk wanda ya nemi agajin Allah, ya tsayu akan neman lahirarsa, to buƙatar shi kullum to shi ne ya haɗu da Allah akan wannan aiki. Kamar yadda aka tambayi Sayyidina Aliyu, aka ce, ya Ali, me kake ji na haƙiƙanin yanayin imanin ka ga Allah Maɗaukakin sarki? Ya ce, to aikin da nake wa Allah, ko da gani ga Ubangiji ba zan iya ƙara sama da haka. To kaga wannan shine haƙiƙatul iman, haƙiƙanin imani kenan. Akwai kuma mutumin da aikin yana yi kuma yana ta buƙatar ya ci gaba da yi don gyara ayyukan nashi. Wannan kaga yana ƙoƙari ne gwargwadon iya abin da zai iya yi don ya gyara tsakanin shi da Allah. Wannan ran ma ran mu'mini ne, domin Allah yana cewa wala uqsimu bin nafsi lawwama, wala uqsimu bin nafsi lawwama, ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Kullum ran mu'mini akan zargin kansa yake, yana ganin bai cika abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa yi ba. Idan kuma mutum kullum yana ganin yayi yayi amma yana ganin bai yi ba, to wannan ana nufin mutum ne mai yawan son ƙwazo. Shi yasa suka yi wani littafi da yake nuna uluwul. Malamai ne, waɗansu abdal ne, barade ne, wanda za ka samu suna shishikan mutuwa, amma aikinsu ba su kauce daga bin tafarkin Allah da manzon shi. Akwai wani cikin magabata da ya zo yana cikin magargara zai mutu. Ga ƙugiyoyin mutuwa ɗin sun kama jikin shi, amma ɗalibin shi ya shigo saboda kar ya tafi dai babu wani sashi na ilimi Da ya ɗauka a gurin shi ko ya bashi, sai yake tambayar shi, ma za ta ƙulu fi kaza, me za ka ce cikin al'amarin kaza game da addini? Ɗalibin ya yi ƙoƙari, ya yi ta bayani, ya yi ta bayani. Kayyala mutumin da yake jin matuƙar bacci, ka zo kuma da wani abu da kake so sai ya yi maka magana a kai, za ka ji yana yi bakin yana nauyi, amma yana fisgan abin da ran shi ke nufin ya gaya maka. To misalin haka, shi ba zai ce maka yana jin bacci ba, domin ba wanda yake so a ce yana bacci, sai wanda daman ya yi langaɓo. Amma mutum da yana da musu zuwa ga al'amarin bacci, saboda bacci ƙanin mutuwa ne, to kowa baya son a ce ya mutu ko zai mutu. Da haka idan ka zo ka samu mutum ya fa fara bacci yana gwarti, amma idan ka ce wane na shigo kana ta bacci, sai ce in ji wa, ai ba bacci nake yi ba, na dai yi kuma ina jin shigowarka. Kana ƙara magana ɗaya biyu sai ka ji ya soma kwaɓa, sai ya gane cewa lallai, ko kuma ya ce maka kuma still na dai san me nake faɗa, ina na ce kaza ka ce kaza, sai ya ƙara kwaɓawa. To amma masu ulul himma, ƙwaƙwalwar ga ta nan tana cizga ana zare rai, amma dai ga su nan suna ƙoƙarin kuma ba da ilimi. Me za ka ce game da kaza? Yana ba da amsa. Bayan ya kammala sai ya ce masa, to ka kuskure guri kaza da kaza, ka gyara, ba kaza ba ne a guri kaza, kaza ne a guri kaza. To yanayin da ya ga malamin sosai ya tashi sai ya bar gurin sai ya fita. Ya ce falamma wasaltu atabatal bait, ina isowa bakin dakalin ƙofar sai na ji gidan ana istirja'i, ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Ya waiga sai koma ce lafiya ko akwai abin da ke faruwa? Sai suka ce malam ne ya cika. Daga barin ɗakinsa zuwa ƙofar gidan har an yi an gama, ashe yana jin ƙusoshi da ƙugiyoyin mutuwar a jikin shi, amma bai bar aikin Allah ba. Haka Abu Zur'atar Razi, wani babban malamin hadisi, wanda galiban malamai suka ce ana sa ran da yawa malaman hadisi suna cikawa da imani. An tambayi Imam Ahmad, man humul firqatun najiya, ta'ifatul mansura, suwaye annabi yake nufi tawaga, yanki daga cikin al'ummarsa wanda za su samu tsira a ranar tashin alƙiyama, wanda kullum suna aiki don ba wa addinin Allah kariya? Sai ya ce in lam yakunu ahlul hadisi fala adri. In wannan hadisi da annabi yake cewa ba za a gushe ba cikin al'umma ana samun masu addini suna ba wa addini kariya ba har Allah su haɗu da Allah, Allah na bai yarda da su, ko kuma har Allah ya tashi alƙiyama ba. Ya ce in ba su kasance malaman hadisi ba, to ban san me annabi ke nufi da wannan gaba na hadisi. Shine yana kwance yana magargarar mutuwa, ɗalibansa sun kewaye shi, sai suka ga alamar sharafa ta mutuwa ta kama shi, sai suke jin to malam ne, Yanzu ya za su yi da shi? Wa ja'alu yatajazabuna atraf al-hadith, sai suka dinga jawo hadisai da suke magana akan cikawa da kalmar shahada. Suna ganin kakarin fitar rai a tattare da shi, amma sai suka dingi kawo hadisai suna ɓata isnadi. Haddasani wani, akhbarani wani, an wani, qala haddasana wani, qala akhbarana wani, qala wani. Sai su dinga ɓata, sai su koma, sai su suna neman kamar wani can daga ciki ya ɓace musu, domin suna ganin wai su tunkari malam, ce masa malam ka ce la ilaha illallah, suna jin nauyin wani, ko kuma akwai wani abun da su suke ganin bari su biyo ta wannan salon malam da ya cika da kalmar shahada. Wannan malamin haka da ya ɗauki numfashi, dogon numfashi, yana dab da cikawa ba, sai ji bari ya musu gyara akan isnadi, sai ya ɗauko isnadin tiryan tun daga kan shi da ya ba su, saboda tsoron shi kada ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki an ɓata isnadin hadisi a gaban shi, wanda kuma dangane ne da za a ce shi ya faɗa, yana tsoro kar a ce ya yi wa annabi. Shi ne ya jawo isnadin hadisi tun daga farko har sai da ya iso ƙarshen matan, ya ce annabi ya ce duk wanda ya cika da wata kalma shi ɗan aljanna. Sahabbai suka tambaye shi wace kalma ne, sai ya ce ita ce la ilaha illallah. Yana gama faɗan wannan ya ce, kaga ya kawo abu tiryan tiryan, sai da ya kawo har ƙarshe, ya jawo matanin hadisi, sai ya furucin dai la ilaha illallah ta zama masa ƙarshen kalma da zai iya faɗa. Da shi ɗan adam yana nan kullum ayyukansa, kaiwa da komowansa, ƙoƙarinsa cikin ayyukan alkhairi ko sharri, ya sani da yana yi ne domin samun gurbin abin da zai je haɗu da Allah da shi. In mai kyau mai kyau, in mummuna mummuna. Lallai ɗan adam mai yawan himmatuwa ne zuwa ga ayyuka, amma ya sani yana yin aiki ne don haɗuwa da Allah. In alkhairi ne da ya sani fa mulaqihi, sai ya haɗu da Allah akan wannan aikin. In mummuna ne zai haɗu da Allah akan wannan aiki mummuna. Allah ka raba mu da munanan ayyuka. Yanzu mun gama, an gama da duniya, domin duk wanda yake neman haɗuwa da Ubangiji, a ina ake haɗuwa da Allah? Na'am, a lahira. Sai Allah ya ce to fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda kaga ranar tashin alkiyama an ba shi littafin shi da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, wannan da sannu in ji Ubangiji za mu yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi ke. Nau'in hisabi malamai sun raba kashi biyu. Akwai hisabi na al'ard, akwai hisabi na munakasha. Kuma duka ana yi wa mu'mini, ana yi wa wanda ba mu'mini ba, ana yi wa musulmi, ana yi wa wanda ba musulmi ba. Saboda shi wanda ba musulmi ba daman bayi da wani abun da za a zarto a yi masa. Innama dai alam ya atikum nadhir. Mala'iku za su tambaye shi, shin mai gargaɗi kan ku bai zo muku ba ne? Ballantana ku yi aikin kirki da za ku shiga aljanna. Alam ya atikum nadhir? Qalu bala. Za su ce eh, qad ja'ana nadhir.
Haƙiƙa mai gargaɗi ya zo mana, fa kazzabna, muka ƙaryata, wa qulna, muka ce, ma nazzalallahu min shay, Allah madaukakin sarki bai saukar da komai ba, illa fi dalalin kabir, ba komai muke ciki ba sai ɓata mai girma. Kaga dai wannan hatta mala'iku suna jiwa wanda zai shiga wuta. Saboda sun san me wuta. Suka ce yanzu mai gargaɗi bai zo muku ya yi muku gargaɗi game da shiga wuta ba? Suka ce eh, ya zo, amma mun ƙaryata ne. Muka ɗauka ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Kaga ɓata ta same su kenan. Akwai kuma waɗanda za a yi musu hisabi kuma za a tattauna hisabi. Duk lokacin da ka ji an ce a kawo wani, aka iso kan mutum a kan hisabi, aka ce to yanzu za a tattauna hisabi. Allah ya yi tambaya, a duba ya yi aiki kaza, eh, ya ce a zubo aikin gani, to daga lokacin mutum an masa azaba. Kawai da ka ga wannan, to fage ne da za a yi mutum azaba. La hawla wala quwwata illa. Ya yi imani da Allah, eh, to ya yi sallah ne? Eh, ya yi. Mu ga kalolin sallan da ya mana. Ana zubowa sai aka kana yin sallah amma ba irin na annabi ba. Sai Allah ya kira annabi, waje ina bika ala haula shahida. Kai annabi ka zo ka ba da shaida kan taka al'umma. Annabi mun ce yayi aiki kaza, irin wannan ka ce yayi. To babu kin iya sallah? Kin san me ake karantawa a tsaye? Kin karanta tsarki kin iya? Na ga na ba ku labarin wata da muka je rufe karatu, malamin yana bayyana abin da aka rubuto masa na tambaya wata dattijuwa. Ya yi magana a kan wankan janaba. Dattijuwar nan har ta tsufa ta gama haihuwarta kaf, amma wani abun ban tsoro shi ne ba ta taɓa yin wankan janaba.
Mm.
Shi ne take tambayan Allah shi gafarta malam. Daman idan mutum ba zina ya yi ba daman shi ma sai ya yi wankan janaba. Mutum da mijin shi. Wannan abun tashin hankali ne, ba abun dariya ba ne ba, abun tausayi ne. To matsala a yau malamai suka ce ba wanda zai nemi cewa yana da uzuri a wurin Allah a yau ya samu game da ibada. In ka ce baka iya ba aka ce me yasa baka je ka koya ba, akwai amsa? Na'am, zai zama akwai amsa?
Babu.
Zai wahala. Me yasa? Saboda ga makaranti birjik ta ko ta ina, ga wa'azoza birjik Ana ta yi duk gidan rediyo, a ƙaramar wayanki za ki iya mai kamo tasha.
Da rediyo.
Duk da dai galibi tsofinmu za ka ji ana jin wa'azin da rabi rabi kuma sai a bingire da bacci. Sai an soma shiru sai a tashi sai a kashe. Ko ba komai can kiɗa ɗayan da ake a wannan zai sa mutum ya gyara abubuwa da yawa. Haka ne, ga tashoshi Amma za ka ga tsohuwa ta zo ana kallon fim da ita. Wannan tana da uzuri kuwa? Ba ta da uzuri. Idan an kawo aka bijirar da ayyukan bayi, aka ce to ya aka ce ka yi sallah, kaga mutum bai iya tsarki ba, babu ibada da zai yi Allah ya karɓi wannan. Me yasa? Saboda bai iya ibada, bai iya tsarki ba. Sannan Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba. Ya ake alwala, ya ake sallah. Wannan shi ma babi ne da ya dace kowa ya je koya. Sawfa yuhasabu hisaban yasiran, to lallai hisabi mai sauƙi babin shi daban, kuma munakashin hisabi daban. Akwai abin da ni ido na ya gani, amma wannan maganar da nake faɗa ko early 90s ko kuma 80s, ina zaune a bakin wani borehole. To amma kuma abin da yake muƙabalantar wannan borehole ɗin zaure ne na wani gida. Ma'ana makafi ne a gidan. Wani makaho ya zo yana rama salloli. Da ya taɓa gwiwansa yana ɗan ɗagawa haka zai wuce, yana ɗoɗana goshinsa zai ɗaga, zai ɗoɗana, zai ɗaga. Kai ka Allahu akbar ɗin ma sai ka ji kamar bai kamata an gama faɗan shi ba har an ɗoɗana goshin. Shi yake sallah amma ni nake kuka. Wallahi ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ina ta kuka. Me yasa? Ni dai na yarda a zuciyata ina da yaƙinin wannan yana son Allah kuma yana son aljanna. Domin shi dai makaho kuma yana gurin da bai yi zaton ana kallon shi ba. Biyu kenan, wa ake wa sallah? Allah. Kuma yana yi ne yana sa rai in yayi wannan ne zai samu aljanna. To amma bai iya ba. Wallahi wannan ya tayar mun da hankali. Idan ya zamo yana kallon haka, zai zama yana kai. Shi kenan ya mun gane wannan da kyau ko? A daidai wannan gaɓar ya zama shi yana ibadan, yana wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A zaton shi yana kyautata aiki don ya haɗu da Allah da wannan aiki. Wallahi haka yi sallolin nan, ina ga azahar da la'asar, kuma alamun kamar ya dawo daga tafiya. Ya yi sallolin, ya yi sallama, ya ɗauko carbi, yana iya dunkulen 5, 10 yana ja a matsayin yana tasbihi. Ya yi ya gama, ya tara, ya murza, ya tottofa abin da zai tofa, ya shafa. Sannan ya nemi guri ya natsu. Yanzu ya gama yi wa Allah duk abin da Allah ya sa shi a iya fahimtar shi. Jama'a, mun gane wannan gaɓar da kyau? To kaga wannan yana nan tahta mashi'atillah. Allah ne kaɗai mai iko a kan shi, tunda ya yarda akwai Allah nan, kuma.
Kuma ya yarda idan ya yi ibada Allah zai karɓa. To ya dai iya nashi. Wallahu a'lamu bi. Allah kaɗai ya fi sanin me zai yi da shi. Baka isa ka yanke mishi hukunci ba. To wannan abin tsoro ne. Wanda za a naƙashin hisabi, annabi ya faɗi alamomi na tashin alƙiyama, ya faɗi na abubuwa da zai zanto abin da Allah maɗaukakin sarki zai yi wa waɗanda ake tattauna hisabi da su. Mun gane ko? A daidai gaban sai ya zama na Aisha hankalin ya tashi. Ta ce, alam yaqulillah, ba Allah ya faɗa mana a cikin wannan sura, suratul Inshiqaq, annabi ka zo kana cewa za a yi mutum kaza, da Allah zai tambaye shi kaza, zai yi kaza. Ba ka ce Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran ba? Mumini kam ai bai kamata ya yi. Sai annabi ya ce mata, lalle na Aisha akwai sauran aiki da ba ki bari kiyama ba har yanzu, bari mu yi. Sai ce inna ma zalika al'ard. Wannan ana nufin bijirar da ayyukan bayi. Allah ka sanya ayyukan mu cikin wanda za a bijirar maka, ba wanda za a tattauna hisabi da su. Ku kiyaye duk abin da ka ji na gaba na ban tsoro, to kar ka yi sake a lokacin ka soma addu'a, kada Allah ya sanya ka cikin ɗan kaza, Allah ya sanya ka cikin kaza, saboda Allah a lokacin ƙila lokacin karɓa ne na addu'o'in bayi. Jama'a, ko kuna gane gaɓoɓin da muke magana a kayi? To daga lokacin ka dinga cewa Allah in za ka yi min hisabi, ka min hisabi, hisabi mai sauƙi. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah ka yi min hisabi, hisabi mai sauƙi. Saboda ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ya ce wannan da ka gani innama zalika al'ard. Ya ce waɗanda aka bijirar da ayyukan su ke. Ya bijirar da aiki yake? Allah zai kira ka, ya kira mala'iku. Ce, wane ga aikinka. Eh, sai Allah ya dinga tambaya, a duba littafinsa ya yi sallah, sai mala'iku su ce eh. Ya yi kaza, eh. Ya yi kaza, ya Ubangiji baka ba shi ikon zuwa aikin hajji ba, baka ba shi ikon kaza ba, amma ya yi kaza da kaza, eh, ba kuwa dan Allah bai san ka ba, bai san halin da kake ciki ba. Sai Allah ya ce to shi kenan, ku tafi da shi aljanna. To kaga wannan shi ne hisabi sauƙi. Sai an kama hanya za a tafi aljanna, sai mutumin da ya dawo, sai ya ce, ya Ubangiji, fa na yi kaza da kaza ma ɗan adam. Sai Allah ya ce mun sani, amma mun maka gafara. Ai a duniya ma ba mu bayyana abubuwan kaza da kaza ba, muna sane. Da haka gafara ne daga gurin mu da rahama. Wannan shi ne al'ard. To Allah kai mana al'ard. Kar ka na kashe hisabi da mu. Amma annabi ya ce mana na Aisha, eh, man nuqisha hisaba uzib. Wanda duk kaga an tattauna hisabi da shi, to lallai an masa azaba. Sawfa yuhasabu hisaban yasira. Yanzu kaga kenan ashe ba yadda za a yi ka fahimci Alƙur'ani sai a bisa hasken sunna. Inna na Aisha bata iya bambance fa sawfa yuhasabu hisaban yasira da munakashatul hisab ba, to ka gaya mun ya za a yi mu mu iya ganewa? Ashe kenan ba za mu fahimci ma'anoni ba sai mun karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka karatun hadisi da aiki da shi shine ɗai zaman lafiya ga musulmi. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaice shi, sannan ya zo cikin littafin Sharh Sunna na al-Imam Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi. Wanda duka ga an yi ma haka, sai Allah ya ce wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalansa a cikin aljanna. Wa yanqalib, sai ya juya yana mai tafiya yana jin daɗi. A ce ga kiɗinka na gidan aljanna an baka a hannunka, a ce tafi gidan aljanna. La ilaha illallah. Wani irin giringidi, wani irin murna, wani irin tsalle za ka ga mutum yana yi yana jin daɗi. Kai a ranar tashin alƙiyama Allah ya yi ya ma sirri damuwar, to kada ya zama kuma ka ci naman wani, ka zagi wani, ka shiga haƙƙin wani, ka ci dukiyar wani, ka yi ɓatanci wa wani, to nan ne bala'in yake. Wani sai ya je har tudu ya tsallaka komai, ga shi ga aljanna, sai Allah ya sa mai kira sai ya kwarmata kira. Waqifuhum, a tsayar da su wane da wane, innahum mas'uluna, su ɗin nan su dawo, akwai tambayoyin da za a yi musu. Sai a dawo, tsakanina da kai ba komai, duk abin da ka yi min na yafe maka, ni Ubangiji, ma ka taɓa alfarman wani, ka ci mutuncin wani, ka danne dukiyar wani, an maka kaza da kaza da kaza da wani, ka zo ka musu ɓatanci, ka hana musu haƙƙinsu. Wannan kuma hassada ne min indi nafsika, daga karan kanka. Shi yasa babu abin da bawa zai nema na tsari sama da ya nemi tsari akan masu hassada, kar su yi masa hassada. Ko da sun yi, kada ya ci mishi, domin illa ce tana iya cin hatta garkuwan jikin mutum. Za ka ga hatta ƙashin mutum yana iya tsotsewa ya rame idan hassada ta yi yawa a jikin shi. Shi yasa babu abin da mutum zai nemi tsari da shi sama da ya nemi tsari da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ku dubi qul a'udhu bi rabbil falaq, ita ce ta tattaro dukkanin bayanai da suka shafi neman tsari. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqa, daga sharrin dare idan yayi duhu. Wa min sharri naffathati fil 'uqad, daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle, sihiri kenan. Min sharri hasidin idha hasada, daga sharrin mai hasada. Wani zai zama mai hasada ne, amma bai ma hasada ba, to ba za ta ci ba. Me yasa kai masa hasada? Kai masa baƙin ciki akan aikinsa, kai masa baƙin ciki akan abin da yake nema na alkhairi na rufa wa kanshi asiri. Me yasa kai kaza? Me yasa kai kaza? Waqifuhum ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Ranar za ka ga mutum yana miƙa wuya, yana kaza, yana kaza. Kuma duk yadda Allah ya baka ɗaukaka, komi ƙanƙantarsa, ka kiyaye ba za ka kuɓuta daga hassada ba. Komi ƙanƙantar abin, komi girmansa, da haka dole ka zama kana yawan karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul huwa, domin ita ce take gwada tabbatan imaninka da ka kaɗaita Allah shi kaɗai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kaga lallai mutum duk abin da zai yi kada ya kuskura ya zama fallashasshen kiyama. Shine annabi yake tambayar sahabbai, su waye fallasassu? Ya ce musu su ne waɗanda za su zo da cikakkun aiki tsakaninsu da Allah sun yi, amma shatama haza, ya zagi wannan, wa daraba haza, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, ya shiga hakkin wannan, ya yi wannan kaza. Sai a dinga ɗiban sallolin ka yi sallar azahar, sai a ce to a ɗibi na shekara 5 a ba wani, na shekara 10 a ba wani, azuminsa na shekara kaza a ba wani, sai zama ya tiƙe babu wani abu. To ka an gama biyan waɗansu bashi, to amma abin da ake biyan bashi da shi na ayyuka sun ƙare, kuma abu waɗanda suke bin mutum bashi suna da yawa. Sai a ce to bayi da wani aiki na lada, ya za a yi? Sai a ce to a ɗebo zunubansu a ci gaba da ƙara mishi. Ane ana ƙarawa har ya zama ayyukansa gaba ɗaya sun ƙare masa tilin zunubai da kayan nauyi, ba abin da yake kan shi. La ilaha illallah. Shi yasa duk wanda za ka zauna da shi, zauna da shi da zuciya ɗaya, zauna da shi da amana. Za ka ba shi shawarwari, ba shawarwarin da kai da shi in an tashi kiyama ba mai la'antar kowa. Ya fita muku? Wannan shi ne abin da ake nufi da wannan. Allah ya mana jagora. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalan shi na aljanna yana mai farin ciki. Shine ɗan adam idan namiji ne zai koma. In kun lura, galibin magana akan tashin alkiyama ba a kawo sunan mata, sai dai a ta kawo sunan maza. Kaga wayan ƙalibu ba watan ƙalibu ba, ba ta juya a wayan ƙalibu, shi sai ya juya zuwa ga ubangijinsa ko zuwa ga iyalansa, ila ahlihi kenan, masruran, yana mai farin ciki saboda abin da aka bashi na alkhairi na karama. To ku ji, wanda bai da damuwa, wanda bai da matsala kowace iri, ƙarama ko babba, yana tafiya ɗin nan, suwaye masu yi masa zagi? Su ne fa mala'iku. Dama da hagun shi suna raka shi, suna ɗintum ko ga kun ji daɗin ku, kun samu gamdakatar. Sai a je a jira Annabi Muhammad in ya zo zai ƙwanƙwasa ƙofa, yana ƙwanƙwasawa, in an shiga sai a je a zauna. Shi yasa muka karanta a karatun yamma, idan mutane 'yan aljanna suka shiga aljanna, farkon abin da za su fara ci, za a ajiye su a ina? A ina ake ajiye mutum in ya zo baƙunta? Na? Duk wanda ya je hotel, ina ake so mu ajiye shi? Reception. An karɓe ni kenan, an yi receipt, an karɓi mutum. Daga lokacin ai ka zamo ɗan guri. Haka sai kowa ya ɗauki ‘yar wuƙarsa Da ƴar plate ɗinsa ya je yana yanka daga jikin wani kifi. Shi ne farkon abin da 'yan aljanna za su ci. Idan mutum ya yanki kifin, Annabi ya ce hantar kifin ita ake ci. Mutum ya je zai yanka, ya sabin kansa, in an gama kuma sai ya shige gidan aljanna. To tsakanin azahar ne da la'asar. Hisabin zai zamo masa kawai an gama komai kafin yamma, kafin azahar ta yi, to an gama. Shi ne ke cewa lallai ‘yan aljanna waɗanda za su samu shiga aljanna khairu mustaqarran, lallai ‘yan aljanna su suka fi samun matabbacin guri, khairu mustaqarran, suka fi samun mafi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqila, da kuma lokacin ƙailularsu. Yanzu za su shiga abin da ayar take nufi ko ayoyin suke nufi, lallai mutum idan ya shiga aljanna zai je ne da kamar garjin rana za a tafi a shiga. Dab da rana ta zo dab da tsakiya an shiga aljanna, ka sani dai babu rama sallah azahar da la'asar ba alwala, ba komai. Mun gane wannan da kyau ko? To nan ne sai mutane sai su ke kishingiɗa a kan gidan aljanna, abin nan, shimfiɗin gidan aljanna. Kaga wa ahsanu maqilan shi ya fi kyawun ƙailula. Duk ƙailulan da kake a duniya, kana cikin kwance wayarka za ta yi ringin, kana cikin kwance ka yi birki ɗaya da kakan kwanciya ne, ka yi mene, to shi kenan kuma sai ka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Yanzu duk yadda ka ajiye rigarka sai ka tashi ka saka, sai ka sanya hijabi, sai ka ɗaure kanka, sannan ka je bakin ƙofa ka ce waye ne, sai wata ta ce na zo tallan daddawa ne, sai ki ce ba za a saya ba, sai ki koma ki kwanta. Kina zaune wata za ta aiko da abin nan, kina zuwa ƙwanƙwasa, ki tashi ki je buɗewa, mene ne, wai a ba mu aron matsami. To haka. Mun gane? To ahsan maqil su suka fi samun alkhairin yin ƙailula. Allah ka sanya mu mai ƙailula. Sai malamai suka ce wani irin ƙailula ne wannan, irin ta duniya ko irin ta can? Ina malamai suka ce irin ta can mana, domin ai a nan duniya akwai kaskon rana, akwai kaskon wata, akwai juyawan yanayi. Shine ana sanyi ko ana zafi, ko ana garjin rana, ko kuma a'a an baka abun ne a ƙwaƙwalwance ta yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam zai ɗauka sai ka gane ya alƙiyama ɗin yake. Daidai lokacin ƙailula, to daidai lokacin ne lokacin kwanciya, har an gama hisabi sun tafi suna hutawa, saboda tsayuwa an shekara 50,000 jama'a a tsaye kaɗai Allah ya zuba wa bayi ido bai ce a yi hisabi ba. Akwai wahala. To har an yi hisabin har ka taho, to za ka zo har ka yi kwanciyarka. Ba bacci ake ba, domin ba a bacci a aljanna. Ku kiyaye wannan. Hadisan da suka zo, wai idan ka yi sufa ka kwanta a kan gadon aljanna, sai ka yi shekara 70,000 ba ka farka ba.
Na jin daɗi.
Jama'a, bacci kan ba ana yin shi don banza ba ne. Ku dinga jawo ku. Na'am, ana yin bacci don me?
Mun gaji.
Wahala da gajiya.
Amma can wani gajiya kai a kwanciya ne na alfarma a
Ba wanke wanke.
In ka je duk abin da kake so za a yi, duk kalan kayan da kawai ka buƙata za ka gan shi a ninke a jikinka yadda kake buƙatan ya zama. Qutufuha daniya, akwai bishiyoyi da komai, komai ka tashi tsinka na nan kusa. Allah ka ba mu aljanna. Shi ne fa amma man utiya kitabahu bi yamini sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Zai koma zuwa ga iyalansa a manta shi a jikin.
Ya riƙe a ɓangaren
Zai koma zuwa ga uban abin nan iyalansa na hurul ain, ko kuma iyalansa na nan duniya waɗanda suka kasance sun samu aljanna, masrur, yana mai farin ciki game da abin da Allah ya ba su na alkhairi da farin ciki. Allah ka mana wannan gata. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, amma wanda duk Allah ya ba wa littafinsa ta bayan bayansa, gobe idan Allah ya kai mu za mu ci kuma wani irin hisabi za a yi.
Kwana aljanna kenan.
Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Kaga sai mu kwana aljanna yau, gobe kuma mun tashi mu wuce ‘yan wuta, mu wuce su gaba ɗaya, mu tafi zuwa ga inda Allah zai kai mu na alkhairi. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa, domin kar mu shiga babin wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Za mu tsaya dai a nan dai, tunda kowa za ka ga ya nutsu, yana buƙatar gyara aikinsa da kuma nutsuwa na ji yana buƙatar aljanna. To mu tsaya ga nan. Allah ka ba mu aljanna baki ɗaya da mu. Allah ya mana gamdakatar. Abin da muke nema na alkhairi Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga da shi. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Malam Alhassan bai samu zuwa ba, ya tafi gona. Muna roƙon Ubangiji Allah ya dawo da su lafiya. Sannan akwai da yawa kamar yadda na faɗa a jiya, akwai waɗansu ‘yan uwa waɗanda suke fama da rashin lafiya. Akwai wata ‘yar uwa da take fama da matsanancin ciwon kai, domin idan ya tashi kukan da take shi ne a mata addu'a ta mutu, saboda tsabar yadda kayin yake mata. Shi yasa duk wanda Allah bai jarraba da rashin lafiya ba, ya roƙi Allah ga duk wanda ya gani yana cikin wani ibtila'i, ya ce: ya Ubangiji Allah, ni kar ka jarrabe ni da wannan. Afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa. Ya Ubangiji, na gode maka, ka warkar da ni, ka warkar ka raba ni da ciwo irin na wane. Na gode maka da ka fifita ni a cikin halittunka gabaki ɗaya. Ba a zama ana gulman jinya, ba a zama ana tattauna jinya in ba na alhini da tausayi ba. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya ba ta lafiya. Duk shekara da ita ake karatu a nan, amma bana ba ta. Akwai ɗalibata wacce kullum da ita muke karatu a wannan gurin, ta riƙe wani batta mai girma a cikin ajina na tsawon shekaru da dama. Su ne as-sabiquna al-awwaluna daga cikin ɗalibai. Ina tuna bara an mata aiki, amma sai da ta tashi ta zo nan Na fito, ta zo ta same ni, na ce wance eh, amma duk wancan jinyar na wancan lokacin ma ba yi tsammani za ta tashi. Na ce kuma kika zo, na jima ban ga mutum mai tawakkali irin ki ba. Ta zo muka gaisa, ta ce Allah ya ba ni lafiya, amma fa ma labisa, ba ta jima a cikinmu ba, shekara yanzu ya zagayo ba ta nan ta kwanta ta rasu. Ko in ce in na tashi addu'a ina sanya ta a cikin special addu'o'i da nake yi. Ina neman alfarman ku sa ta a cikin addu'a. Ma alimna fiha illa khair. Ba mu san komai ba tattare da ita sai alkhairi. Daga mu, daga ni malaminta, hatta 'yan aji da muke karatu da su sun san cewa lallai suna ba da shaida. Madalla da wanda aikinsa ya yi kyawu, wanda mutanen kirki za su tuna da shi. Ina neman alfarman ku da ba ku san ta ba, mu mun san ta, ba mu san komai tattare da ita ba sai alkhairi. Don Allah a goman ƙarshen nan ku sa mana ita a addu'a, Allah ya sa tana cikin rahama. Allah ka mana mai kyau, Allah ka ji ƙan malamanmu, ka ji ƙan mutanenmu duka. Ga Alhaji Ali Ashaka, shi ma ya kwanta ya rasu, shekara bai zagaya aka binne shi ba, amma sai da ya mun raha da wasa na ƙarshe muna mitin ya bugo. Ya ce na samu sauƙi, amma na wahala a Najeriya, an ta bani magunguna ina sha, wanda magungunan ba su ya dace a ɗora ni a kansu ba. Yanzu ana ta ƙoƙarin flushing abubuwa. Muka yi addu'a, na masa addu'a, ya ce in bayar a yi magana da waɗanda duk muke tare da su za su samu muna mitin. Ranshi yana kan ayyuka na alkhairi da muke da shi. Shi ne ciyaman na Gombe Local Government. Bayan an yi wannan, bai zagaya ba kwana ɗaya biyu, muna mutaba'an abin da ake ba mu labari game da shi. An yi aiki successfully, an yi komai, ana murna wa malami. Sai bai jima ba aka ce mana ya rasu. Allah ya haskaka kabarinsa, ya sanya haske da ni'ima a ciki. Aka zo kan kabarinsa, aka sa shi a kabari, an binne shi, duk ana haɗe. Na roƙi al'umma da danginsa da kowa, na ce ina nema masa alfarma, yanzu ba zai iya da bakinsa ba, amma ku mun alfarma wannan ku yafe mishi. Na kalli mai girma gwamna na ce ya yi aiki a ƙarƙashin ka tsawon lokaci. Your Excellency, ka masa aikin gafara. In akwai abin da ya yi, ya yi maka shi kai da shi. Wani abu ne wanda ƙila ka ɓata rai ka yafe masa yau domin babu shi. Bai da bakin da zai roƙa wa kanshi. Gwamna ya girgiza kai, ma'ana ya amsa ya yafe. Wallahi sai da muka ji daga gida ana bayyana mana alkhairin da shi mai girma ya yi a gidan na ayyukan alkhairi da kuma iya nuna cewa yanzu gidan ta zamo kamar wani abu ne da wajibinsa kulawa da lamarinsa da shiga cikin al'amari. Allah ka kai haske kabarinsa. Ku kuma da nake tare da ku, ku tuna waɗanda kuka taso tare da su yau ba su da bakin da za su roƙi Allah. Ku roƙar wa dukkanin ƙanne, ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne, iyaye ne, abokanai ne, kun yi firamare ne, sakandare ne, kun zauna guri ɗaya, ya riga ku. To don Allah ku tuno irin waɗannan cikin addu'o'i mana. Wane na zauna da shi, Allah tajawaza an sayyi'ati. Allah ka kau da kai game da mugunyansa, game da abin da ya saɓa miki. Allah ya saɓa maka a kayi.
Allah ina nema masa alfarma idan yana cikin mutanen kirki, ya Ubangiji ka ƙara yalwata mishi. Yana cikin waɗanda ka ɗan yi fushi da su ko kuma bai maka ba daidai ba, mu kan muna nema da bakinmu nan mai yawan zunubi, numfarfashinmu mai yawan munanan ayyuka. Allah muna roƙa maka, muna roƙonka game da al'amarin shi, ya Ubangiji Allah ka buɗa masa, ka tausaya masa. Kai ya Ubangiji mai rahama, nawa muka roƙa kai mana, Allah ba mu taɓa nema a gurinka ba ka mana ba, ba shi ba ne karon farko muna nema ka ne mana. To Allah ka masa haka. Ina shaida muku, bayan ka mutu sai ka samu dubunnan wanda za su yi maka irin wannan. Ku yi wa kanku, ku yi wa ‘yan uwanku. Da wannan muke cewa, ya Ubangiji, wannan goman ƙarshe da muke ciki, duk wanda ka gani ya san me yake yi game da ibada, sai ka gan shi kamar yana wani zazzaɓi na alhini, na cewa ga nan kayayyakin Ramadan tana ƙoƙarin tattarawa, za ta tafi, ba za ta ƙara maimaituwa maka ba sai in Allah ya ga dama. Kuma wannan da ta tafi ba wanda za ka ƙara ƙirgawa sai wanda kuma zai zo maka sabo. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Ba tambayar da za mu amsa, sai dai muna roƙo. Sannan kuma ɗan uwa Malam Musa Amir jiya bayan dawowar mu daga prison ya shiga gida domin ya kintsa domin fitowa sallah, ya ajiye mashin ɗin, yana fitowa mashin yake ɗauke. Da haka mashin ɗinsa an ɗauke, muna roƙon Allah, Allah ya fito masa da shi. Yana da tsananin rabo a kayi, in kuma babu Allah ka hore mishi hanyar samu cikin sauƙi. Shi kuma wancan a yi dako ranar tashin alƙiyama zai zo da shi. Ka yi haƙuri Amir, zai zo yana neman ka da abin ka karɓa, kana cewa in na karɓa ina zan ajiye. Yana ɗauke a kansa, liyahmilu awzarahum kamilatan ɗin ke don su ɗauki nauyin zunubin su cikakke, in ji Allah. Ya ce ba zai da Allah kar ka tankwara wani abun da ba namu ba ya dawo hannun mu ji daɗin cinsa. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Da ni da ku duka ina mana fatan aljanna ta zama mahaɗar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.